A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na fatawoyin addinin musulunci. Kamar yadda aka sani, shirin fatawoyin addinin musulunci shiri ne wanda a cikinsa muke amsa fatawoyin da kuke turo muna ta hanyoyi daban-daban. Ana gabatar da wannan shiri a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12. A yau muna Lahadi 21 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Nasiru Abbas Babi zai gabatar da shirin kamar yadda aka saba a cikin amincewar Allah. Yanzu haka a cikin ɗakin watsa shirye-shirye muna tare da Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda shine malamin da yake amsa mana fatoyinku. Dokta, ina maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dokta, mai wannan tambaya ta farko tana tambaya akan tufafin da mace a al'ada ta same ta alhali tana sanye da su. Bayan ta ƙara al'ada, wajibi ne sai ta wanke su ko da wani jini bai same ta ba na al'ada, bai sami tufafin ba?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ƴan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Tufafin da mace mai al'ada take sawa ba najasa ba ne, ko da ta sa su lokacin da take al'ada, in dai jinin al'ada bai taɓe su ba, ba najasa ba ne, suna sallah, ana sallah da su. Dalili kuwa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da sallar dare, Nana Aisha tana al'ada, tufafin da take saye da shi zanin sashe yana ga Annabi, sashe yana gare ta a daidai lokacin take al'ada.
Na'am.
Don haka jikin mai al'ada ba najasa ba ne. Da wata mace za ta yi musafaha da wata mace mai al'ada, ba a ce sai ta wanke hannunta. Da namiji zai taɓa hannun ɗiya ta mai al'ada ko mata ta mai al'ada, jiki ne ya taɓi jikinta, ba a cewa sai ya wanke inda jiki ne ya taɓi jikinta. Don haka tufafin ma da ya taɓi jikinta shi ma yana da tsarki, baya da najasa. Wallahu ta'ala a'lam.
Shi ne in tana saye da su da la'asar al'adar ta ɗauke, da magariba tana iya wanka da sallah da
Ko da su ta yi al'ada har ta gama, in ta tabbata jini bai taɓe su ba, za ta iya sallah da su. Wallahu a'lam.
Ya halatta a karanta wata aya ta Alƙur'ani daga ƙarshe a ambaci sunan wani mutum ko wata mace da neman Allah ya jefa ƙauna cikin rai ne?
A'a, wannan duk surkullu ne. Ƙur'ani ba a karanta shi a kira sunan wani. Ƙur'ani magana Allah ce, ana karanta shi don neman lada ko don awa mutane wa'azi ko a faɗa musu hukunce-hukunce na shari'a. Amma a karanta shi don neman soyayyar wani, wannan ya saɓa. Ya kamata a karanta Ƙur'ani don neman soyayyar Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, irin waɗannan abubuwan suna yi su ba su yi, kawai camfawa ne ake yi, za a baka a buɗe mimo a karanta a yi waye. Duk abubuwa ne na camfi da surkulle waɗanda yake ba su halatta kuma ba su da kyau a yi su kuma ba su kamawa ko an yi su. Wallahu ta'ala a'lam.
Idan mace ta nemi a sake ta, dokta, ko da akwai yara ɗaya ko biyu ko babu yara, duka hukunci ɗaya ne, za ta mai da sadakin aka bata?
Idan mace ta nemi namiji ya sake ta, ya sake ta, ba sai ta mai da komai ba. Kawai ta nemi ya sake ta kuma ya ga dama ya sake ta. Idan ya ƙi sakin ta ne ta nemi ya sake ta, sannan za a yi hul'i. In za a yi hul'i, za a yi shi ne gaban hukuma, ko dai a je kotu ko kuma wasu mutane da aka sa a matsayin hukuma. Misali, shi yana iya ga wakili dai ga wakili ta sun amince suka yi tsakanin su ma yayi. Don haka ba duk mace da ta nemi saki ba ne sai ta mai da sadaki.
A sake ta za ta mai da sadaki.
A'a, sai in mijin ya ƙi sakinta. In ta ce tana so a sake ta, na farko ya yarda ya sake ta shikenan. In bai yarda ya sake ta ba, ta kai shi kotu. In an diba an ga akwai wasu hujjoji da yasa a sake ta, kamar ba ta da samun abinci, ba ta samun kwanciya, ba ta samun kulawa, ba ta samun addini, ba ta samun mutuntawa, ba ta samun kaza. Wasu abubuwa da alkali zai iya nashi ijtihadi ya ce wannan dole ya sake ta, in ba su sake ta ba mu za mu sakan maka ita. To idan duk babu su, aka diba aka babu wani uzuri, babu dalili, kawai ita ce ba ta so ne, shi kuma ya ƙi yadda ya sake ta, to lokacin za a ce a yi hul'i ta ba da sadaki.
Haka.
Don haka ba duk wadda ta nemi a sake ta kawai ake cewa to sai ta ba da sadaki ba. Wallahu a'lam.
Sallolin da ake yi na nafila irin gabanin sallar azahar ko gabanin sallar la'asar haka, irin guda huɗu, kila biyu biyu, shine wani ke tambayar ko zai iya haɗa huɗu gaba ɗaya ya musu sallama guda?
Eh, ana haɗa huɗu a yi musu sallama, musamman na kafin sallah azhar, saboda hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud daga Abu Ayyub al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un qabla az-zuhri la taslima bainahunna tuftahu lahunna abwabus sama'i. Raka'o'i huɗu da ake kafin azhar waɗanda babu sallama tsakanin su, ana buɗe ƙofofin sama.
Na'am.
Don haka duk sallar dare ko sallar rana An samu a yi raka'a huɗu a sallame, sai dai yin biyu biyu ya fi, don hadisin da zo salatul laili mathna mathna, ya zo da wata riwaya wannan hari. Sannan aka yi sallah raka'a biyu aka sallame, an samu ladar tahiyya, an samu ladar sallamewa, an samu ladar wata kabbara harama, wanda yake wannan yana sa ya fi lada kamar yadda malamai suka ce, wallahu ta'ala a'lam.
Macen da take yin takaba za ta iya saka zobe da 'yan kunne?
Eh, za ta iya saka zobe da 'yan kunne in ba na ƙawa ba ne. Ƙawa abba ta yi saka zoben da 'yan kunnen, ya danganta me yasa za ta saka zobe da 'yan kunne, amma in dai don ta yi ƙawa ne, ta yi kwalliya, to ba za ta saka ba, wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce kallon fim ya yi na batsa, sai dai ya ji alamomin maniyyi ya zo mishi, sai ya hana shi fitowa saboda yana jin nauyin yin wankan janaba, amma ya ji daɗi. To menene hukuncinsa? Kuma an shekara 2 ma da yin wannan abun.
Na farko, kallon fina-finan batsa haramun ne, baya halatta, ba daidai ba ne, yana taɓa maka addini, yana taɓa maka ƙwaƙwalwa ma, hatta ƙwaƙwalwa yana taɓawa kamar yadda likitoci ke faɗi, yana kawo damuwa, kuma hanya ce ta lalacewa, ba ta hanya ce ta neman yardar Allah ba. Abin da ya wajaba gare ka shine ka tuba, ka ji tsoron Allah. In a cikin wayar ka suke, ka goge su, in a wata kwamfutar ka suke, ka goge su, in wani website ne kake zuwa, ka hana ma kanka zuwa wani website ɗin ka kalle su, domin abubuwa ne waɗanda ba su da kyawu. Na biyu, ga alama in dai maniyin kaji zai fito, wato ga alama ya fito, kar ka yaudari kanka. Don haka wankan janaba ya wajaba ka yi idan maniyyi ya fito. Yana da wahala in zai fitowa ka ce ka hana shi, yana da wahala. Don haka tunda ya kai shekara 2, abin da ke baka shawara, kana iya ranka wannan sallar yanzu, wannan sallar da aka yi wannan lokacin, wallahu ta'ala alam, da sallolin da aka yi kafin wani wankan janaba ya kama ka.
Wanda ana cikin sallah iska ko fitsari ya hito mishi, katsewa zai yi ko bari zai sai ya ida sallar shi?
A katsewa zai yi. Da lokacin da iska ko fitsari ya fito mishi, ya tabbata sun fito mai, daga lokacin sallar ta tsaya, sai dai ya sake wata, wallahu ta'ala alam.
Wanda ya ce idan yana sallah yana yawan hamma, ko me hukuncin hakan?
Wanda ya yi hamma cikin sallah, mai ahalar ya ce man tafa'aba fi salati saddafahu, duk wanda ya yi hamma cikin sallah ya rufe bakin shi. Hamma daga shedan ce, ba a son a yi ta. In ta kama ka yi, ka rufe bakinka, amma babu komai gare ka na zunubi ko na cewa za ka yi ƙabli ko ba'adi, wallahu alam.
Dokta, wannan cewa don Allah a ja kunnen mata da ke ganin an yi abu cikin fim su ce su ma sai an musu iri ne.
A ja kunna su ba kallon fim ɗin gaba ɗaya yafi. A daina, a ƙaurace ma waɗannan abubuwan, ba tarbiyya suka bai ba. Don haka ya kasance tana samun tarbiyyar ta daga islamiyya ne da abin da ya kama da haka, shi ya kamata tun farko, wallahu alam.
To yanzu ba magana wancan kira na biyu kenan, a tsaya na farko a hana kallon gaba ɗaya ko in ka bari sun kallo can daɗa. To wannan ya ce idan an sallama sallar farilla ana yin istighfari uku. To a nafila ma haka ya kamata a yi?
A sallar nafila bai zo ana azkar ba gaba ɗaya, ko ba azkar, sai wasu nafiloli daban kamar sallar wuturi ana karanta su, ana karanta, me ke karanta an gama sallar wuturi? Subhanallah. Wannan addu'ar ta zo cikin Sunan Abi Dawud, ta zo cikin Sunan Ibn Majah, kullum muna karanta ta. Wannan shi annabi da ta ba da ni. Na taɓa tashi musamman musamman a Ingila, in tashi kawai don in yi wa'azi a kanta, sai da tashi da gaba sai da ƙage.
Subhanallah.
Subhanal Malikil Quddus. Wala a Ingila ne a Ramadan na 2016 ko 2017 ne, a masallaci an cika ana sallar tahajjud, ana sallar tarawih, to sai ni tashi tsakanin kayan a cewa to ga addu'ar da ya kamata a karanta. Kawai sai ni tashi tsaye bayana, sai ni shuri ƙage, ni ce addu'an nan, addu'an nan, sai da wani ya tuna mai ita, yanzu kuma ga ya cikin rediyo. Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Rabbul Mala'ikati war Ruh. Ko Rabbil Mala'ikati war Ruh. Da uku a karanta a ɗaga murya. Ya zo cikin Sunan Abi Dawud da so ɗaya, ya zo cikin Sunan Ibn Majah ana karanta so uku, zaka so uku ne hamlul mutlaq al muqayyad. Wallahu a'lam.
Dokta, wannan ta ce ana sai da abu a maƙotansu, mijinta kuma ya ba ta dama.
Ana me?
Ana sai da abu a maƙotansu, kamar maƙwabta haka. To mijinta kuma ya ba ta dama ta je ta sayi, amma har yanzu duk lokacin da ta shiga ta je wajen sayo wannan abin ta dawo, sai ta ji kamar dai ba da izini ta tayi ba, ita kamar ta son kila kullun za ta shiga sai ta buga ta tambaya.
Ba dole ba ne kullum kai wannan in wani shi kawo waswasi. Al'amuran rayuwa da al'amuran shari'a sauƙi gare su. In an ce maka ya halatta duk lokacin da ki tashi tafiya ki je ki sau, to ya isa. Har in kina shakkun kila umurni na farko ne baki fahimta da kyau ba, sai ki koma mai ya baki, koma baki umurni cewa me kake nufi, shin duk na tashi in tafi in sau? Babu buƙata. Yawan tambaya yana sa abubuwa su yi wahala. In kin fahimci ya ce ki haka nan, in ki koma yawan tambaya ce zai iya zargin ta ko wani abu ne, ce in Don Allah a dai bar wannan abin. So amma in kin tabbata ya baki permission, na farko da shi aka amfani.
Ya cire wannan waswasin kawai. Dokta, wannan cewa take yi ita mace ce amma kuma tana da sha'awa sosai kuma akan 'yan uwanta mata ma. Tana cewa mace 'yar uwarta ko jikinta ta taɓa, irin ta zo wucewa haka, sai ta ji wani abu, balai in tana zaune kusa gare su, su ƙawayen nata, takan ji wani abu hatta daga ma gaba gare ta haka. So shi mahallin shahidin tambayar ta shine in ta ji wani abu gaba gare ta ɗin sai ta yi wanka?
Na farko dai ta nemi counseling, wannan private counseling take buƙatar ta nema ga waɗanda suke ƙwararru a wannan fannin da kuma wasu mallamai mata waɗanda suke suna da wayewa ta zamani, suna da ilimin addini. Akwai wasu fatoyi da sai an haɗa da wayewa ta zamani da ilimi na addini, da wasu suna buƙatar wani ɗan ilimin psychology, wasu suna buƙatar sanin yanayin da ake ciki. Yanzu wannan matsala is very debatable, tana cikin abin da ake tattaunawa a wannan zamanin, tana cikin contemporary issues da ake tattaunawa a zamanance, ake tattaunawa a har matakai na jami'o'i na duniya na ƙasashen Turai. So tana buƙatar ta samu wata mallama wadda take tana dama da hagu, ta san ilimin zamani kuma ta san ilimin addini, domin wataran shi ilimin addini ana sai a ɗauko shi sai a saka daidai inda ya dace, a yanayin da ya dace, a situation ɗin da ya dace. Ba komai kake samun rubuce a cikin littattafan fiƙihu na magabata ba, amma kuma hukunci na musulunci, saboda a wancan lokacin babu irin wa'innan abu. Akwai wasu abubuwa da a lokacin magabata aka yi ignoring ɗinsu gaba ɗaya, aka yi ta batun su saboda al'umma ba su nuna suna buƙatar su ba. Tuhdathu linnasi aqdiyatun ala qadari ma ahdathu min al-fujuri. Gwargwadon yadda abubuwan fajirci ke ƙara sabuntaka, gwargwadon yadda hukunce-hukunce ke ƙara sabuntaka. Don haka in aka samu mallamai masu ilimin addini, suna da ilimin zamani, suna da wani nau'i na ƙawa'idul fiqhiyya da usulul fiqh, sai su sai da suke applying text ga kuma mata, sai suke so nassi na Qur'ani da hadisi ga kuma issues na zamani da abubuwa na zamani. Don haka tana buƙatar wannan ta samu counseling na wata mallama wadda yake tana da ilimin addini, tana da boko, ko wani mallami wanda yana da ilimin addini da boko, yana dattaku da manyan shekaru. Wannan dattaku da manyan shekaru tare da ilimin addini da na boko in namiji za ta samu. Sai ya kasance an counseling wani wataran wani hali na mutum yana sa ya kasance yana da wasu hukunci daban-daban. Malamai a baya abin da suke magana hukuncin kallon al'amrad, duk su malamai sun san wannan hukunce-hukunce da nake magana akai. Don haka wannan hukunce-hukunce ne wanda suka shafi ma'abuta ilimin addini a irin nata situation da masu ilimin zamani, in maza za ta fuskanta, masu dattaku da manyan shekaru. Wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, dokta, wannan ya ce ya halatta mutum ya yi sallah a gida?
Amma duk abin da ya fito, ta ji wani abu ya fito mata, to in ba maniyi ba ne za ta alwalarta ta kare. In maniyi ne sallar ta sai ta yi wanka. Wallahu a'lam. In ka ce me?
Wannan ya tambaya yake ya halatta a yi sallah a gida? A bi sallah a gida kamar masallaci, speaker tana kawowa kana gida sai ka.
Halatta a yi sallah. A'a, ba a sallah ana cikin gida. Dole in za a sallah sai an fita zuwa masallaci. Ba a sallah, ba a biyar jam'i cikin gida daga masallaci. Idan ma kana inda ba a ɗauke wuta, a ƙaddara kana irin Makka da Madina wanda yake ba za a ɗauke wuta ba, lasifika ka rasa inda liman ya yi, to ai liman yana iya sujudu sahwi, yana iya raka'a biyu, ya kamata ya zamna sai ya miƙe, kai kuma sai ka zamna. In ka dace Allahu akbar ka miƙe, ashe ruku'i yayi. Kana nan tsaye sai ka ji an ce sami Allahu liman hamidahu, sai ka ruɗe baka san yadda za ka yi ba. Don haka ba a sallah sai inda ake ganin sahu, ko da cikin gida ne in ana tsinkar sahu, wasu malamai suna cewa ana yi, amma dai ƙauli mafi inganci sai sun kasance ana waje ɗaya ko ba a ganin liman ana waje ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Ana waje ɗaya kuma da kila sahun da ya kai inda liman.
Eh, shine in ana waje sahu ɗaya za a ga sahu. In ana waje ɗaya.
Kai zama sun ware kansu kila wani gehe inda gaba ɗaya ba su da alaƙa da ganin liman, amma dai suna taro.
Yanzu misali In masallaci kamar irin yanzu a ce masallaci na uku yanzu a Sokoto.
Irin masu masallacin Bafarawa bayan RTV.
Wanne ne ciki?
Wajen RTV.
Wace? Okay, Sultan Maccido Institute.
Na makarantar Sultan Maccido.
Kamar su yi sallah ina a Sultan Maccido Institute.
Su sallah wajen RTV can kusa da RTV Kaga taro suke yi kuma wurin nan su ba ai.
A'a, ba a sallah a RTV. RTV labaru ake da shirye-shirye, ba a sallah. Ba a sallah akwai ka santa.
Sallah
Ana ganin wasu mutane suna tsayawa suna yi, ba a yi.
Lallai sallah suka yi
Ga motoci suna wucewa, ga ba a yi. Sai in sun shigo cikin ginin, sun shigo cikin ginin.
Ka ɗan fara bada wani misali na kasuwa ta
Yanzu misali, yanzu mu yi misalin nan masallacin da ka kawo, Sultan Maccido Institute. Mutane na iya bin Juma'a suna can wajen hall ko suna can wajen hostel in sahu ya kai can. Kaga duk cikin shi ake nufi da in wuri ɗaya suke, cikin ginin suke.
Ko in dai cikin ginin guda suke, a ce sahu ya kai har ya shiga cikin hall ɗin nan da ake taro, har duk ciki yake a Juma'a. Kaga babu ya ai wanda a can ya ga liman ai. Amma yana halatta a yi saboda duk haɗe ake. In dai sahu ya kai can, ba wai kai zaman ka nan ba, ana can ana sallah can.
Na fahimta. To ana wa ƙabliya ko ba'diya niyya?
Niyya shine gangan, da gangan aka yi kawai. Don haka in ka san ƙabliya za ka yi ko ba'diya, ba kawai ta kai ba, shi aka yi mata niyya, wallahu a'lam.
Wannan ta ce tana cikin damuwar mutuwa a kowane lokaci, tana yawan tunawa ko abin farin ciki ya same ta tana tunawa za ta mutu nan gaba kaɗan, sai ta ji ta haita cikin wannan farin ciki ɗin, abin yana yawan damunta. Shine take neman shawara ko kuma
Yawan tuna mutuwa yana da kyawu, yawan tuna mai tafiyar da jin daɗi, haka ake ce ma mutuwa. Don haka wannan abin da take ciki abu ne mai kyawu. Mutane ne suka gafala sai ya kasance cewa sun bar wannan. Amma abin take na tuna mutuwa, sai dai abin da amfani ne ya kasance ta tashi ta yi aikin da ya kamata ta yi na wanda zai sa mutuwa ta yi kyawu, kuma ta nisanci abubuwan da suke sa a yi mummunan cikawa, wallahu ta'ala.
Gidan rediyon Garkuwa FM watsa shirye-shiryen sa kan mega hertz 95.5 kuke ci gaba da kasancewa da shi a cikin wannan shiri na fatawa addinin musulunci, inda muke kasancewa da Dr. Jabir Sani Mai Hula, ɗaya daga cikin manyan malaman masu aikin da'awa a waɗannan ƙasashe namu na Afirka ta Yamma. Haka kuma shugaban mu'assasar nan ta Imamu Malik da ke nan jihar Sokoto, ko da ke da babbar cibiyar ta a nan jihar Sokoto. Haka kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar da ke nan Sokoto, kuma kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto. Muna gabatar muku da wannan shirin ne na fatawa addinin Musulunci kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM, wanda za ku iya saurare a kan mita 95.5, ko kuma ku saurare mu kai tsaye a shafin yanar gizo na gidan rediyon, wato garkuwafm.com, ko manhajar Radio Garden, ko shafin yanar gizo na Rediyon Garden ɗin, ko kuma TuneIn. Haka kuma za ku iya kallon mu kai tsaye Facebook a shafin shi Dr. Jabir Sani Mai Hula, da kuma na Malam Yakubu Jafar da sunan Yakubu Jafar Abdullahi, da kuma na Nasir Abbas Babi, da sauran wuraren da ake raba wannan karatu. Za mu ci gaba kai tsaye ba tare da leƙa hoton rabin lokaci ba. Kuma za ku iya kiran mu akan waɗannan lambobi: 09169859595 da kuma 08097744555. Su ne lambobin da za ku iya kira domin ku shigo kai tsaye a cikin shirin. Dokta, wannan yana son, wannan ya ce shi ne yake son wata yarinya, kuma ita ma tana son shi, amma kuma sai aka yanka mata sadaki da wani wanda ba ta so, kuma gidansu an san ba ta son shi. Shin malam, ya halatta ya ci gaba da zuwa gurinta su ci gaba da gaisawa?
Bai halatta ba. Na farko baka da tabbas ba ta so ne. Wallahi baka da tabbas ba ta so ne. Ita ta faɗa ma ko? Eh, to gaskiya ne. Wallahi baka da tabbas. Kawai aika mata sadaki da wani, ana kina irin wannan case ɗin. Wai yana bugowa, wai wallahi ta bugo tana ta yi mai kuka ba ta son wancan. Can baya ce wallahi tana son su rabu da shi lahiya ne don shi ta yi mai wannan kuka. Shi da kawai an yanka mata sadaki da wani, ka je neman wata kawai. Da koke-kokenta da rance-rancenta ka hita batunta kawai. Ka je wata an yanka sadakin, babu mamaki da sanin ta da waye aka yanka sadakin ka. Kai mutane na so la tusaddiq awwala ma tara fa awwalu tali'in fajrun kadhubu. Kawai an yanka mata sadaki wani kamar ta kawai. Wallahu a'lam.
So Allah ya sauwaƙa, bari mu ji daga masu kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu je kai tsaye zuwa ga fatawarka.
Eh, na kwana.
Alhamdulillah, mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, malam.
Ok, ina wa malam barka da zuwa.
Malam yana amsawa. Ga dukkan alamu.
Ya tsaya? Kaga wancan misali, ko da ba haka ba ne, ko da gaskiya ne ba ta son wancan din, yawan zuwan ka sai ya raba mata hankali, sai ta kasance kai, amma tunda iyayenta sun samu an yi waye, sai ka bar ta can. Sai kila rashin zuwan ka sai ya sa ta mai da hankali ga wancan mutum. Mace nawa ake wa irin haka, kuma daga baya ta tsaya ta hayayyafa kuma ta ji tana son mutumin da sauri. Don haka in iyayenta ba su yarda da kai ba suka baka, mace ce ba ta aurar da kanta, ko ita ka son ka, uwayenta sun yanka mata sadaki da wani, sai ka ɗage kafa domin kai ka mance da ita, ita ma ta mance da kai, ta kama wasu Eh, in kana son ta da gaske, a ce da gaske ne ba ta son wancan din, da gaske ne ba ƙarya ta yi ma ba, to ka bar ta ta huta.
Ya kana son ta da gaske kamar yadda Ya yi mata alheri.
Ya yi mata alheri, kai ma ya yi maka alheri kai ma.
To Allah ya sauwaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da asuba.
Barka, mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, malam.
Ina wa mallam fatan alheri kuma Allah ka mai gida lahiya.
Amin ya Allah.
Eh, alhamdulillah, ina son da Allah wa mallan tambaya da Allah, ni na ai yaron ɗan kasuwa. In ya zamanto duk sati, duk rana suna bani ₦1000, ya ce ga sunan idan almajirai sun wulga ana iya ba su, ko ya haɗa mai haka ya gita ana ɗan sayan mata 200 wanga duk wanda wuce da abin ga. To kai ko akwai wani wanda har ga shi na buƙaci kuɗi ne, sai kama ba da 500 kana aji 500, ka ba da 500 ka aji 500, ka tara kuɗin ga sun haka irin 5,000, sai ka ɗauka kafa wannan da haka yana buƙaci, ko wannan mace da haka tana buƙaci da ta ɗaya kuma mijinta ya, sai ka tsowa ka fara, shin ka yi laifi ko baka yi laifi ba? Ya to tambaya da fatan ku tashi lahiya.
To amma in kayan ka ta yi in kana kusa. Mista baka maganar da shi ka gaya mai ga wannan uzurin da wannan matsalar da kake hararowa, kuma ga shawarar da kake basuwa don a yi implementing wannan ɗin.
To ganin naka kai ya kamar na mai kauɗi, na san mutumin in kai ya aza ka bisa ga yadda yana so abu. To in baka yi wannan abin ba, shina iya kawo matsala, kama ya kama ta yi ma faɗa yana ta yi abin ga wanda ya dai abin gaba.
To kuma
Amma kai ga rayuwarka ka ga wannan yayi shi ne ga ƙara mana bayani da Allah.
To kuma ka rediyon ka za a yi bayani Allah so. Dokta ka ji Ya koma.
Ya koma rediyo? To abu na farko ba a cewa wa alaikus salamu. Cewa aka yi wa alaikumus salamu sai an faɗi da mimun. Abu na biyu, tambaya ta tana da muhimmanci. Idan hakan ta kama, idan ba wasu ne ya ce ka ba ba, ce ka san wannan masu yaran nan da ke zuwa a sai musu masa 200, ka san tsohon nan da ke zuwa a bata ₦200, ka san wannan tsohon da ke zuwa bara a bashi ₦200, ka san wancan wannan makahon da ke zuwa a bashi 200. Watan ya yi specifying ga waɗanda za ka ba. In yayi haka dole dole sai su za ka ba. Amma in haka ya ban maka buɗe, kai yi wannan ijtihadin kuma Allah ya sa kana da amana za ka iya cikawa lokacin da ka tara ɗari biyar biyar ɗin dai abin baka shawarar ka tara ka dinga ba wancan ɗari biyar biyar. In mutuwa ta zo ta same ka misali bayan ka tara huɗu baka hannunta ma, kaga akwai matsala, zaka je da bashi a kanka na mutane. Don haka in misali ya ce ka basuwa ne kawai, kai ka san kamar yadda annabi ya ce mai bara wanda aka su karɓa musu 500, kayi wannan adalci, kayi ijtihadi ne, muna fatan ka samu lada insha Allahu ma akan haka, wallahu a'lam.
Ba dai banda ajiyewa sai sun
Amma banda ajiyewa sai sun taru, akwai haɗari, akwai mutuwa, akwai wani abubuwa.
Abubuwa masu gittawa kuma haka da sauransu. To madalla. Bari mu ji mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Sai dai wa alaikum salam.
Yanzu aka gama wannan gyara kuma.
Ai ci gaba, wa alaikum salam ne ɗan
To mu je.
Hello.
Ci gaba.
Kana tare da mu?
Hello.
Duk wani ganin mun rasa wannan kira, kawai mu je zuwa ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Barka da kwana.
Barka, mu je kai tsaye zuwa ga fatawa.
Da Allah tambaya ta ga malam game da batun sallar nan da ya ce ba a ji cikin gida. To ni ina maƙwabtaka da masallacin jama'a na Bello. Gaskiya na yi shekara kusan 15 ina biyan jam'in jama'a, ba jam'in sallolin farilla ba, ta jama'a.
Daga cikin gidanki?
To yanzu sai da bayan awo da cikin gida gaskiya na kabir. To shi na ana ƙasar Allah ya jiya shi yanzu sallolin nan da ni duk azzuhur ɗin nan sai na yi rankon su ko ya zan yi, don gaskiya lokacin da ni ya ban san ba a yi ba.
To kuma ka rediyon ki insha Allah.
Na farko ba sai kiran kasu ba, na biyu lalle lalle ba a yi in mace ba a aza miki ba a wajauta miki sallar juma'a ba. In kina son ki sallar juma'a ya halatta sai kin tafi masallaci. Naka sai ki fito ki nemi izinin mijinki, in ya baki izini. Annabi ya ce kada ku hana mata bayan Allah zuwa ɗakunan Allah. Kada ku hana mata ɗakunan Allah zuwa ɗakunan, kada ku hana bayan Allah mata zuwa ɗakunan Allah gidajensu, yafi hadisin na Bukhari da Muslim. Haka in dai kina son ki samu juma'a kike so, to da duma ki za ki ɗaukowa ki sa hijabin ki, ki nemi izinin mijinki ki kama ki zo masallacin ki yi sallah. Amma ki tsaya da gidanki ki yi juma'a, lalle lalle akwai haɗari sosai da lokacin da ki sani ki babu ta, domin yanzu raka'a huɗu Allah ya aza miki a cikin gida kin maishe su biyu biyu da ƙarfi da yaji. Allah bai aza miki raka'a biyu a cikin gida ba, a raka'a biyu ta sallah azhar cikin gida ran juma'a. Ita sallah azhar raka'a huɗu ake yin ta, ke kuma ki dinga yin biyu biyu daga cikin gidanki. To kin ga juma'a za kina masallacin juma'a za kina, ko namiji bai da lafiya ta kama shi yana gida, to raka'a huɗu zai yi, in dai gida zai abi ta huɗu zai yi saboda sallar azhar ce ta kama shi. Amma in yana da damar zuwa masallaci zai ɗauko darduma ce ta yi masallaci, raka'a biyu ake yi. Don haka wancan abubuwan da kiyo a baya kin yi kuskure, amma insha Allah ba sai kin raka ba, ki ta istighfari, kin yi ne akan baki sani ba. Amma dai a hari gaba in za ki je masallacin juma'a ba laifi ba ne ki je masallacin juma'a, tare da cewa in kina da kishiya ta tsaya ta yi azhar ɗin ta gida ki ta yi masallaci ta fi ki lada da ta tsaya ta yi abinci. Amma in kina so kina ɗauka darduma ki ta yi masallaci, Wallahu ta'ala a'lam.
A bar kishiyar gida ta samun lada.
Ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana a Madina. Malamai suka ce je a Madina da sallah ana ninkawa 1000, amma mace ta yi gida ya fi ta tafi masallaci a Madina, bale inda ba Madina ba, wallahu a'lam.
To madalla Rukta, wannan ta ce idan al'adar ta za ta zo takan ga wani abu fatsi-fatsi, anta-anta, idan kuma al'adar ta zo ta ɗauke kuma takan ga irin waɗannan alamun, to menene hukuncin su?
Wannan idan ya zo kafin daidai lokacin al'ada, kina tsammanin ta zo yau, sai ki fara ganin wani abu fatsi-fatsi ya zo yau, al'adar ki ce ya shiga ciki. Idan ya zo kafin tsarki, kafin ki tsarki, jini ya tsaya amma kin san gobe kike tsammani sai ya zo yau, shi ma cikin al'adar ki ne. Idan bayan kin yi tsarki kin ga alamar tsarki da ke saba gani, kin yi wanka yau, gobe jibi kin gane, to ba kiran ya shi komai. Kunna la na'uddul qudrata was sufrata ba'da tuhuri shay'a. Don haka ya sha bamban. Idan cikin lokacin haila ne, haila ne. Idan ba cikin lokacin haila ba ne, ba haila ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
To bari mu ɗauki kira duko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mu je kai tsaye zuwa ga fatawar malam.
Fatawa ta shine kamar yanzu ni na ni ɗauki azumi. Na ɗauki azumi na ce sai na tafi wani wuri wurin aiki. To shi kenan muna aiki kuma sai na ji wahala ta taho min sosai, kamar zan iya ma faɗuwa dai zan cewa. Na kasa ma ima kaina. Sai ni yanke shawarar kawai to bari in aje azumin ga. In sha ruwa. To tambaya ta ta biyu kuma.
A azumin farilla ne ko na nafila?
Eh?
Azumin farilla ne ko na nafila? Ramadan ne ko kuma azumin nafila ne?
Eh, Ramadan ne, na farilla ne, na farilla ne.
Na cikin Ramadana.
Eh.
Okay, to.
To, sannan tambaya na biyu, kamar misali wurin iqama zaka ji wani zai ce na waitin iqama. Ko sannan kuma wani zai ci gaba da iqama sai ka ji ya ce idan ya ce Allahu akbar Allahu akbar sai ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah. To shine tambaya ta nika so in ji ya wannan abin yake.
Eh, mu koma tambayar ka ta farko. Wani irin aiki ne da kashi ta kai na ƙarfi? Misali.
Aiki na naje ina aiki na abun nan, mun ji aiki na shanu. Sai muka aiki, dama aikin ana yi ne da wuta. To shikenan muna aikin sai za iya taso min gaba ɗaya hannun ban yi kaina. Ni kuma je ni zamni daga baya kuma sai ni yanke shawarar to bari in aje azumin nan.
No problem.
To kuma ka doka insha Allah.
Tambayar ka ta farko, ba a aje azumi don aikin wahala a azumi da bai zama dole ba na tilasta ma aka yi. In wata sana'a ce sai ka canza ta a cikin lokacin azumi ka yi azumi da Allah ya wajabta maka. Amma baya kasancewa cewa don wani aiki wanda ba na wajibi ba, ba Allah ya ɗora maka shi ba ka dinga aje azumi. Ka san na akwai irin waɗannan abubuwan da yawa a duniya. Akwai wani mutum da ya taɓa ce min a 2017 ina hanyar daga Nottingham zuwa Coventry, wani Sayyid ya ce mini, ɗan Ingila ne, ya ce mini ka san da Sheikh in ka ja mana magana April ne, ya ce ka san Disamba nan na fara sallah ko January, ya ce da ayyuka suka yi min yawa sai na ga bari in rage wasu, sai ya rage sallah. Wata ya kawai ayyuka su yi min yawa, ya ga gaskiya sai ya rage wasu cikin ayyuka, to cikin ya rage sai ya aje har da sallah. Sai yanzu da aka yi Disamba kuma sai ya ga cewa ko ayyuka suka yi sauci lokaci ya ƙaro wasu sai ya ƙaro da sallah. To ba a haka gaskiya. In aiki duk wanda ba na dole ba ne, wanda inda kamar tilasta ka aka yi ko kaza ne ko aikin ya kama tilas sai shi, to tunda ba tilas sai shi ba akwai alternative na neman abinci. Ga mutane suna ta ci abinci ba su wani aikin shanu, to kada wannan aikin shanu ya hana ka azumi. Ba ganin su ma shanun ba su azumi, don me zaka zama irin su saboda yi musu aiki kuma kai ma ka zama irin su? Ba a haka nan, sai ka canza haka yafi. Sai tambaya ce ta biyu, masu ƙara nawaitu da masu ƙarawa ashhadu ba a haka nan. Iqama tauqifiya ce ta zo ana Allahu akbar Allahu akbar ƙari da la ilaha illallah aka haka yin ta, za ka ƙara wasu kalmomi ciki ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Masu yin fatawa akan abin da ya shafi jinin al'ada, tambayoyin suna ɗan ƙara dawowa 'yan kwanakin nan. Mun sake dawowa da wannan shirin na mata a musulunci, wanda sanadiyyar waɗannan tambayoyin yasa aka ƙirƙiri shirin, kuma yanzu haka ana daidai wannan gaɓar da ake amsa tambayoyinku da yawa akan shi wannan jinin al'ada ɗin. Ana gabatar da shi a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma, da kuma ranar Talata da misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30, wanda Ruƙayya Abdullahi Sabo ce take jan shirin, kuma Dr. Jabir Sani Mai Hula ɗin ne yake amsa fatoyinku. So yana da matuƙar muhimmanci mutane su bi wannan shirin domin ganin Domin amsa wasu daga cikin tambayoyin da already an riga an amsa su. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mu je zuwa ga fatawa kai tsaye.
To tambaya ta ga malam.
Da kyau.
Mace ce ya zanto tana da miji. Da mijin ya tashi ya
Sai tashi. To ina ganin
Wannan program da kai magana wanda kuka sawa na mata, ka san na kira ka shekaran jiya ko?
Ƙwarai kuwa,
Ya burge ni da ni saurara. Watan ka san a rayuwa ana ƙara shekaru, ana ƙara experience, ana ƙara koyo. Don shi kamfuna da suka haɗu na duniya suna kula da experience fiye da suke kula da karatu. Yau in kana da ko PhD gare ka amma baka taɓa aiki ba, shi kuma wannan digiri ɗaya ya ƙare, kuma bai yi digiri ba a ƙasashen da suka ci gaba, ya kasance yana da experience, ya daɗe yana wannan aikin, to ana fin ɗauka ta akan kai da kake da karatu. Experience yana da kyau. Yanzu misali da ni ji shirin, kaga ni na yi shirin da shekara 3 da suka wuce, na tsammanin ko 4.
Huɗu ma dai.
Shekara 4 da suka wuce, amma da ni ji sai ni ji shirin ya burge ni. A daidai lokacin da nake sauraron shi cikin mota, a lokacin aka tsare ni in yi shi ban iya yi ne a wannan lokacin. To sai na tuno da wani abu da ya taɓa aukuwa, muna 200 level a university a Madina. Sai wani Dr. Faisal, yanzu ya zama professor, sai ya zo yana neman, ya zo inda Dr. Bashir. Ko Dr. Bashir ne, Dr. Bashir Ali waye na Kano.
Na Kano, na'am.
A can Madina lokacin yana PhD, yana tambaya ta yi Sheikh Muhammadu Mukhtar Shankidi, wani babban malami ne, yanzu yana cikin lajinar da'ima, shi an mallame shi wannan professor ɗin. Don Allah shi yake buƙatar wata lacca da ya taɓa yi shekara kaza da suka wuce, yanzu yana buƙatar ta yi saurari ta, zai yi wata lacca irin ta. A lokacin da 200 level ce, ah, ba shi yayi waccan ba. To don me yake buƙata? Eh, don me yake buƙata ya saurara? Eh, girma ya ƙaru, ilimi ya ƙaru. Ni ta mamaki abin ya bani, ni Abdullahi Gadon Kaya, muna tare da Abdullahi Gadon Kaya, ni ta ce mai lokacin ajin mu ɗaya da shi. Ya ce ayi Dr. Faisal ya zo inda Dr. Bashir. In fact Dr. Abdullah shi Abdullah Gadon Kaya shi ke ban labari. Ya ce min shi kan jiya malamin mu Dr. Faisal ya zo inda Dr. Bashir yana ne, ya zo inda Malam Bashir, lokacin shi Malam Bashir bai gama PhD ba. Ya zo inda Malam Bashir Ali yana neman wata lecture da Sheikh Muhammadu Muktar Shankidi ya yi tun shekara kaza, ita ce. Sai ni ta mamaki na gani ya za a yi haka. Yanzu da ni ba ni fara shiga da awa sai ni ga ina buƙatar haka. Yanzu an gayyace yanzu wannan shirin na mata da ni a musulunci, da wani gidan rediyo zai koma gayyata ta, zan ce don Allah ku taimaka min ko mu saurare ni in jiya in koma har in wani abu zan karawa, to sai in ni saurare shi zai fi min yadda zan kara. Zai yi yanzu a ce in yi shi sai in kasa yi ne da yayi. Yadda ni shi don shi kwanakin baya na fita, na ce kwanakin yan watannin baya, kila ya kai 2022, wata na fita da gidan rediyon nan, ina nan bakin gate sai wani mutum ya kira ni, wani babban malami ya kira ni, sai ce kaga fatoyin da kake na shirin addinin musulunci, wallahi ai documenting din su a aji, wallahi za a kai lokacin da baka iya yin su. Ya ce ko da aka lokacin da kake da baka da lokaci ko kuma kwakwalwarka ba ta ja yadda kake kawo su wannan tambayoyin da ake kawo ma kawai kana ansawa, eh ka ansa. Ya ce wallahi sai an kai lokacin da kana ji a karanta maka tambayan nan ka kama kame kame baka iya ansa ta yadda kake iya ansa ta yanzu. So duk haka ne experience wannan cewa da ni ji shirin kaga cikin rediyo shekara 4 suka wuce ne sai ya burge ni sosai, sai ni bugo ma ya ce ashe kuna da wannan shirin kaza kaza kaza, saboda na ji wasu tambayoyi da a cikin mota aka yi min kwatakas in ansa su, hankali na ban iya kawo su, eh amma na ba da lokaci na taho na yi su. So yana da kyawu irin wannan abubuwa ana documenting ana ajiyewa, yana da kyau, wallahu alam.
To Allah ya taimaka, bari mu ɗauki kira na ƙarshe daga can. Ina ganin wannan program har Ghana an sa shi, gidajen rediyo da yawa sun sa shi.
har Jigawa da ina lokacin an yi ta kira na.
Yan takara sai turo mana sako da Saudiya. A Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka, mu je kai tsaye zuwa ga fatawa.
Da Allah tambaya ta shi ne, Allah ya hukuncin mutanen da ke idan sun ka zo wurin kai mamaci, idan za su yi a makabarta sai su ce a karanta ko
Su ce me? O na fahimci, a karanta addu'a ko?
Hello.
Eh, muna tare da kai.
Hello.
Subhanallah. Muna jin ka fa.
Ta ni tambaya ta mutanen da ke zuwa ne idan aka kai mutum a makabarta. Aka ji an ce mutum lokaci za a karanta, idan an ce za ka ji an ce a karanta kusuwan a uku da gida a uku, shi ne nake tambaya da Allah malam ya ƙara zuwa ƙarin bayani.
Dokta Kaji me To shikenan.
Na ji, na ji, na ji, na ji.
Kila guda gare mu.
Ba abin da ya inganta ana karantawa ya ɗauko mamaci har a binne shi. Ba abin da ya Ya inganta ana karanta ya ɗauko mamaci har a binne shi. Don haka in mutum ya yi askar ne cikin zuciya, ya askar ne, amma a karanta askar ana ji ko a ce a karanta, wannan bai inganta ba kuma ba daidai ba ne. Don haka da lokacin da aka ɗauko mamaci ana tafiya da shi har a kai shi, ba wata addu'a da ta inganta ita ake karanta ko ita za a umarci mutane su karanta ko kafa kaza, wallahu ta'ala a'lam.
To dokta, za mu rufe da wannan tambayar. A tambaya take akan hukuncin mutum mutumi da ake ajiyewa a boutique. Irin don a gwada style na tuwahi.
Babu kyawu in za a yi a sa abin da ba mutum mutumi ba, kuma a nisanci kai. Kai dama shine babban matsala, inna masuratul ra'as. Amma ana iya sa wani abu da za a rataye tufafin domin a gansu, amma kasancewa don customers su gani su waye baya halatta a yi kaza. Abin da ya fi mutum mutumi muni shine sa mata su sa su a ɗauki hotonsu suna kai su kawo suna jujjuyawa, to wannan ya fi muni. Don haka babu kyawu, ba a neman abinci da irin waɗannan hanyoyin, wallahu ta'ala a'lam.
To dokta, muna godiya ƙwarar gaske, minti 2 ya akwai.
Abin da zan ruhewa da shi shine maganar ikhlasi. Yanzu misali kaga waɗannan abubuwan da nake baka yi, misali wannan lakcocin, cikin abin da ke sa karatu yayi kyawu shine a nufaci Allah da shi. Yanzu misali lokacin da aka ce za a yi shirin na mata a musulunci, in abin da ya kawo cewa mata suna cikin buƙatar sun hukunci hukunci, don haka bai mu dage mu yi. To daga baya ko ka ƙara ilimi, ka zan professor, ka je ka tsara sai ya ƙi, don kila misali babu wannan tunanin mutane. Kaga duk abubuwan da za su taimaka mana irin wannan shirin da muke yi shine mu sa Allah ciki. Ya kasance cewa jama'a ne fa suke son su fa'idantu. Yanzu kaga na duk ni latti, ban taɓa latti da gangan ba. Yanzu kaga mun yi latti minti 15 ko? Ina can cikin wani taro ne da dole sai da na sa wani ya wakiltan a can. Ni kamo hanya, na aza ko zan minti 5 7 za su kawo ni, ana ta gyare-gyaren titi ɗin.
Na'am,
Za ka sai an zagayo. In mutum ya sa ikhlasi ya ji abin da yake so shine mutane su amfana, sai Allah ya taimake shi. Da lokacin da ka maida kanka shi ɗan ya ɗan rinjaye ka, ka ji cewa ka iya, an samu matsala. Zan ba da wani labari na minti 1, wata jaraba da Allah ya taɓa yi min. Wata aka gayyace ni Abuja zan yi wata lacca. Sai aka gayyace ni da ni da wani malami na Najeriya da wani malami na ƙasashen waje. Ana nuna shi a wasu manyan gidajen TV. Sai shi ɗaya zo ya ce min, haba ai kai ba su ka bincika ba, ɗan ga mallamai inda da su ne za ka yi. Shi ɗaya kawai ya zo kawai ya same ni ya yi min huɗu Eh, da A ya huɗu ba ai ballami ne.
Ya yi huɗu shi ɗan na huɗu shi.
Haka aka ta babu labari muna yan ƙanana. To ka gane? Da muka zo muka sauka airport ɗin Abuja, na sauka airport ɗin Abuja, duk waɗannan da za su yin lecture nan da aka sani da su sun fi ni shekaru, sun fi ni ilimi, sun fi suna gaba da ni. Kawai shi ɗan ne irin ya zo ya nuna maka ai kai ka haɗu ɗin nan. Ka gane? Ina sauka airport ɗin Abuja sai aka kira ni aka ce mini malami ɗaya saura minti 20 jirgi ne ya sauka. Don haka ga motar da ta zo ɗauka ta, don Allah in yi haƙuri. In ya zo, in wancan malamin ya zo, sai mu taho tare, ya yi a zo kawo ni a koma zuwa ɗaukar shi. Na tsaya. So ina gaban mota ina jiran in ya zo, tunda ya fi ni shekaru sai in bashi gaban mota ni sai in dawo baya. Ina gudu in zamna baya, ina ta wa kaina Aisha, in zamna baya kai ya zo ya je kamar na zamna honest corner ni abba ba.
Kamar
Don haka nace bari in zamna gaban, in zamna gaban in ya zo gaba gare shi ne sauri ni fito ni bashi gaban zai gane girmamawa ne.
Girmamawa ne haka.
Ina nan ko da ni ankara ya shigo ni ya ce a wallahi ba matsala, kun bai zamna honest corner ba ya zauna wancan gefen. Nace wannan malami ya min 1-0. Tawadu'u, tawadu'u babu abin da ke ɗaga mutum kamar tawadu'u. Ka tuna na gama abin da shedan ya ce mini.
Ƙwarai ko.
Na fito daga wata jiha ne lokacin na gama wani program zan je wata jiha. Sai na ce in ni je Abuja gobe za a yi babban program ne za a yi jibi, to zan tsaya ma in ɗan tsatsara abin nan, amma in wani wa'annan malaman aka gayyato ni ba ma sai na tsaya ba. Wallahi da muka isa daga airport ɗin aka ɗauke mu aka kai mu, sai aka ce so tunda malamai duk sun riga sun iso yau ran Juma'a ne, to da Allah za a yi question and answer, za a buɗe a yi tambayoyi.
Tambaya da amsa kenan.
Da aka rubuta kafin gobe.
Kafin gobe da main event.
Da aka rubuta sai aka sa mutane suka rubuta tambayoyi aka bani. Wallahi sai na kasa karantawa. Da Allah ya tashi jarraba ta ni karantawa.
Karantawa ma.
Kaga yanzu kaka ta karanta tambayoyi ni ka ansa. Ai ce aka yi ba ni an mallan. Kai ya kaka karanta tambayoyi.
Ƙwarai ko ni karantawa ka amsa, ƙwarai ko.
To aka bani tambayoyin sai na kasa karantawa. Kawai Allah ya yi min wa damsul basirati gaba ɗaya basira ta ta ɗage, duk kasa karanta takarda ga ta gaba na ni kasa karantawa. Ni iya karanta takarda ɗaya. Tambayar da a cikin takardar na tun ina Madina nake raza an shaye min ita na sadda ina karantar da Bukhari ina ansawa, basira ta ta ɗibge ni je ni ansa wata ni ba da ansa ba daidai ba. Sai da ɗaya daga cikin malaman ya ce, da turanci ne ya ce, "Ya Sheikh Jabir, with due respect, I think you didn't get the question. I think Da question sai ni gane eh, kaza kaza kaza. So da aka fita wurin nan, dama abin da nace shi ce a lecture da za mu yi gobe, in na je hotel na zamna sai dan samu abin nan nana. Da na koma hotel kawai sai na fara istighfari. Na san matsala ta ba bincike ba ne, tun da waga matsala na daɗe da sani ta, amma ga Allah rubutu da karatu tun ina primary na iya rubutu da karatu. To amma yanzu ga an ban tambaya ɗaya in karanta, ga jama'a suna kallo na, ga kyamarori, ina haya table, na kasa karantawa, karanta kawai na kasa karantawa, tambaya na kasa karanta.
Wanda aka karanta ma amsa ta zo.
Sai ni gane shedan ɗin can da ya zo, da na gaya wani mallami sai ce Allah yana son ka da ya nuna maka haka cewa duk ka tafi ka fita da daidai inda kake, to Allah sai ya nuna maka cewa ba kowa kake ba. To da ni koma a masauki, maimakon in fara binciken sai ni fara istighfari.
Masauki.
Na azama Allah kuka, ne ce Allah wallahi da ba daidai ba, Allah Allah kaji kaji, sai ni maki binciken. To gobe da aka zo lacce kuma sai Allah ya sa ta ta yi kyau, ta yi kaza, kai ta yi ban buƙata in yi binciken.
Ya
Wata sai ni gane cewa mai zama Allah al'amari ya fi ka ga ka haɗu, ka yi PhD, ka iya bincike, ka iya kaza da kaza. So abin da nake kira mu shine mu yi ikhlasi. Duk waɗannan abubuwa in ka sa ikhlasi sai Allah ya kawo maka ikhlasi, shi ka sa tawadu, ka san matsayinka. Shi ke sa ai ma tambaya ka san ban kai can ban iya ansa wannan ba, ka san ban isa ba, ka san ban sani ba, ka san ga matsayinka. In ka sa haka sai Allah ya sa albarka cikin abin. Amma da radda ka nuna ka iya, sai Allah ya gwada maka baka iya ba, Allah ya gwada maka sani ba. Kuma kullum faɗa aka da shedan, kullum shedan zai zo yana maka tahi kaza, zo sai ka tahi ka dawo, sai ka tahi ka dawo, sai ka babu wanda wai shi hakan shedan, shi shedan bai taba zuwa ya raya mai ba. Amma haka haka abubuwan suke. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikhlasi.
Amin. Dokta, muna godiya ƙwarar gaske. Masu saurare kuma da wannan muka kawo ƙarshen shirin fatawa addinin musulunci na wannan rana, da fatar Allah Ubangiji ya albarkaci dukkan abin da muka yi. Yanzu a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da kowa da kowa, suna na Nasir Abbas Babi da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu barku lafiya.